To jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka muna tare da Sangom na Bahagon Ali Kawoje. Sangom, barkanka da wannan lokaci. Gashi muna cikin ƙarshe, za mu iya cewa muna ban kwana da azumin watan Ramadana. Barkanka da wannan lokaci.
Barka dai, barkan ka dai yan jarida.
To Sangom, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah.
To Sangom, an ji Sarki Ali Kanin Bello a wani tattaunawa da aka yi da shi ya ce yana neman karuwa a jallo kamar yadda yake neman abincin da zai ci. Sai gashi kuma an ji duk inda aka ji Ali Kanin Bello, kai kuma sai ka fece kai wani wajen. Ga Ali Kanin Bello a Marbanyan ya ce yana neman karuwa a jallo. Ya ka ji wannan batu a na Sarki Ali Kanin Bello?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutane faɗin Najeriya gaba ɗayan mu, kudu da arewa da gurmaɗa. Duk dai masu kallon mu da sauraren mu dai, ina kowa fata alkhairi, sannan ina kowa barka da wuni yau, barkan mu da wanga lokaci mai albarka. To shi dai Ali Kanin Bello, na dai ji maganganun da yake faɗi, ya na dai ji duk ya faɗi maganganu na dai gaba gaba ki dai tun ban ji ba ana faɗa min hai Allah ya sa kuma na ji. To zini abin da nake so in faɗa mai Ali Kanin Bello, shi ya san waye, shi ya san ni, ya san waye ni, ba ma shi ba, hatta mutanen su tamfota su sun san waye ni. Ni mai faɗa in cika ne, ko ba haka ba? Kuma yan jarida kun sani ni mai faɗa a cika ne, ba wai kamar yadda yake faɗi ba ne yana cika bakin shi. Don ni duk maganganun da yana cika baki ne, ka gane? Na ji ya ce duk inda za mu yi dambe mu yi dambe da shi, amma bancin gida guda. To ni abin da nake so in ji, wani gida ne abba so mu yi dambe da shi, sannan ni kuma in haɗa mai ni kuma wani gida ne abba ne so mu yi dambe da shi. Amma kaf faɗin Najeriya duk inda yake da gidan dambe, babu inda nake shakka mu yi dambe da ni da Alƙanin Bello. Na ji har yana faɗi in ina da malamai, eh lalle ina da malamai, sannan kuma har wa yau ina da abun da yake ba wai kwamfutar ɗin malamai ba ne ko wani abu, ka gane? In na sa ga raina abu zan yi, zan yi ne, babu wai abin da zai iya sani fargaba ko wani abu.
Sangon, misali wannan batu na Alƙalin Bello na cewa akwai gidan damben da duk gidan dambe za ku iya damba da shi, amma akwai wani gidan damben da yake shakka ku yi damba da shi. Wani gidan damba kai zargi cewa Alƙalin Bello yana tsoron ku fafata da shi a wannan gidan damben?
Eh to wallahi dai ka san gidajen dambe suna da yawa, sannan ni kuma dai gidan dambe guda ne nake zargi, kamar dai yana zargi a Katsina abba ya son mu yi dambe da shi, ko nan ne yake zargin baya son mu yi dambe da shi, yake so tunda yana amfani yana tsammani eh sogo nan maraba gidan shi ne ko. Sannan ni fa idan ma bai iyawa ya je wani gida mu yi dambe, ni haka maraban zan zo mu yi dambe, kuma da yadda Ubangiji in na shigo, da yadda Ubangiji yadda na yi a baya haka kuma za a yi, kuma za ta faru, kuma da yadda Ubangiji sai na buge Alƙalin Bello.
Sangon, misali wannan batu na cewa wannan ce baya son a yi damba a nan, wannan mutum baya so a yi damba a nan cikin ku. Za mu ga kamar cewa shi damban nan duka Allah ne mai yi, ba a ganin za a mutane za su ce to kun sa kamar akwai wata ko shirka ko wani kauce hanya a ciki.
Duk dai abin da an ka ce dai duk yana iya faruwa, don shi yana zaton kamar can ana shiga min gaba wai ko kuma ana mi wani abubuwan da zai sa a buge in buge shi. To ni ma a hakan ma ni ma nike kallo a nan gidan shi ana akwai abin da za a yi sawa a yi mai abin da zai sa ya buge ni. To ni idan ma an ka yi ja'in jan nan ma na ja ya ja ya ce ba haka ba ne, to ni zan iya zuwa in iskan mai a gidan damben nan nashi a Maraban, kuma sai na buge shi a gidan damben nan.
A yanzu haka ga Alƙalin Bello a Maraban Nyanya, kuma ga damben sallah, kuma za mu iya cewa kamar damba ne ma na mota. Kana ganin a shirye kake ka je ku fara fafata wannan damben da shi a fidda aya cikin tsakuwa?
Eh mana, a shirye nike, ni ko da yaushe a shirye nike, tunda na je ce wai in ma ina da malamai ai kamar ya mi maganganu irin waɗanda yawa Bahago Ali Kawoje, to ka faɗa mai ni ba Bahago Ali Kawoje ba ne, ka gane? Ni ba Bahago Ali Kawoje ba ne, sannan kuma ko sunan ba ɗaya ba, ka gane? Ya dubi yanayi na dubi yanayin Bahago Ali Kawoje, ko sunan ba ɗaya ba. Duk wani yaro matashi irina wanda ya tashi ga dambe daga bara zuwa bana yayi suna haka, ya san dai ba harka ba, dole sai an tsaya an dubi lamarin nan, ba wai abin da za a tsaya ka ana abun gaba ne.
Misali Sangom, damban ku da Alƙalin Bello za mu iya cewa kamar shine damban farko wanda Allah ya baka nasara ka buge shi a Katsina, ko da mun kun taɓa damba da shi?
Ba mu taɓa dambe da shi ba, amma tun ina yaro, tun ina yaro, tun ina supporter ɗin dambe, tun ina supporter ɗin dambe, tun ina yaro ban ma san ko ina iya wai in yi dambe ba, ina ganin yana abubuwan yi. To tun ina yaro kafin in sa kaina ga cewa harkar zan yi dambe, nike jin a raina duk sanda na fito a shekarar da na fito, idan Allah ya sa bayan shekara na biyu sai na yi dambe da Alƙalin Bello, kuma sai na buge shi, kuma haka Allah ya bani sa'a, kuma haka na cika Kudurina.
Misali a yanzu haka, Sangon, mutane suna cewa tunda ka buge, wasu ma suna cewa wannan dambe kamar damun ka riga ka nemo shi ne, kamar yadda wasu 'yan kallon suke faɗa. Kana ganin dambanka da Ali Kanin Bello, wasu suna ganin kamar ma ƙarfinka ne bai gama kawowa ba dai, akwai kamar shi yanda yake zargin cewa an taimaka maka ne da malamai ko da wani abin da ya kama da haka. A yanzu haka idan yanzu Ali Kanin Bello aka ce an sa muku kuɗi a Maraban Nyanya kimanin kuɗi naira 300,000 ko 400,000, a yanzu haka mai gidan damban ya sa, a shirye kake zaka iya zuwa ku fafata damban?
Ni ba maraba, duk faɗin Najeriya gidan dambe duk inda an ka aza mai kuɗi, ni a shirye nake zan je ni dambe da shi. A shirye nake, wanda ya dambe da shi ba mata kuɗi ba, balanta ma aza kuɗi. Ni a shirye nake wallahi, ba wai ba, a shirye nake ni. Allah ne ke karewa kuma shi ne ke ba wai wallahi ni kawai faɗuwa ce, kawai faɗuwa ce guda ke rauni da ake tsoro ga dambe wallahi.
Haka ne. Sangon, kusan za mu iya cewa damun ga dukkan alamu a cikin 'yan damben da kake jira kaga kun fafata da su akwai shi Sarki Ali Kanin Bello a ciki ko? To gashi yanzu za mu iya cewa kai masa ɗaya babu ko ɗaya. To yanzu waye harinka kuma?
Eh to yanzu bayan sallah ne, yanzu za mu shiga bayan sallah ko? To hari na bari lissau ma hari na zan haɗa ma. Kuma su shirya, ina nan zuwa kansu. Don kaga Alƙanan Bello Alasan duk dai yanzu duk dai wayanda ke neman fansa ne, ba wai wayanda ni zan nemi fansa gari. Autan Mamman jinin Ramadan ai kullum. Su shirya wallahi.
Duk waɗannan baka buge su ba?
Duk wayannan ban buge su ba, amma su shirya wallahi, ga guguwa nan zuwa kansu. Kuma da ta Ubangiji bayan.